Zuciya, dokin zuciya.
Hasina, kuka kike yi? Kuka kike yi? Ni fa a tunanina wannan kukan da kike yi babu inda zai kai ki. Kawai ki ɗauki abin nan a matsayin ƙaddarar rayuwa, haka Allah ya kaddara miki rayuwa, shine kawai bayani. Amma kin dinga kuka?
Kaddara kuma, Umma?
Ƙaddarar rayuwa, kin san kowa da yanda Allah ki kaddara mishi rayuwa, ke kuma ke taki kaddara kenan, baki da yanda zaki kuma da Ubangiji, dole ki ɗau haƙuri.
Ubangiji ya tsara rayuwata haka, ko kuma dai ake ƙoƙarin canza min rayuwata ta ƙarfi da yaji.
Hasina, kalli yanda kyau, wani baya canza wani rayuwarsa, Ubangiji ne kada yake canzawa dan kadar rayuwa yanda kuma yake so, biki sai kuma ki hana ba dan ba kiya son wancan. Shawara ɗaya zan baki, in kin ɗauka, ki yi ƙoƙarin ki yi biyayya ga ɗan uwan mahaifinki. Duk da mahaifin naki da ya riga ya rasu, ki ɗauke shi a matsayin mahaifinki shi ma.
To shikenan. Zan yi hakan, Umma, amma kuma zan ci gaba da yin addu'ar da nake yi a kullum.
Wacce addu'a ce wannan? Za ki dinga ta kullum kullum ba dare ba rana haka, har za ki ci gaba da yi.
Addu'ar da duk wanda ya ziyarci ɗaurin aure na insha Allah ba zai koma gida lafiya ba. Tabbas ba zan gushe ba wajen roƙon Allah duk wanda Allah ya sa ya ci abincin bikina da Salisu, Allah ya sa ya zama cin abincinsa na ƙarshe a duniya. Ko da kuwa Ubangiji ya ƙadarta masa nisan kwana, to zan yi farin ciki Ubangiji ya datsa rayuwarsa.
Duk akan ki ke kaɗai.
Ina roƙon Ubangiji mabuwayi, duk wanda ya shiga motar da za a kai ni gidan Salisu, Ubangiji ya sa ba za ya sauka lafiya. Bukata ta a kasa gane sassan jikinmu gaba ɗaya, ba na fatan mutuwa ta ɗauke mu cikin sauƙi.
Ke? Dan uban ubanki, saboda ba kya son wannan ba Allah nake kaunarki, kike roƙawa ƴan uwana uwa ɗaya uba ɗaya da yayyena da dangin ubanki da abokan arziki duk su mutu saboda kai ke kaɗai. To ta Allah ba taki ba dan ubanki. Kada ki yadda in ƙara jin wannan mummunar bakar addu'ar akan ki, kin ji ko? A bakinki kada in ƙara ji ta fito.
Ki haƙuri Umma, ba zan daina yin wannan addu'a ba matuƙar ba sallah na daina ba. Kin fi kowa sanin Umar nake so, don me za a aura min wanda na fi tsana a rayuwa? Ni kaina na san wannan addu'ar akwai kuskure a cikin ta, amma tsana abin ya sa ba na ganin kuskurenta. Idan ba ki buƙatar addu'a ta ta ritsa da ƴan uwanki, to ki dakatar da su da zuwa gurin biki.
To dijan kuma ko kin yi a banza kike, domin ba zalunta ki akai ba. Allah ko ba karɓa addu'a ki zai ba, zalunta ki akai, an zalunce ki ne? To ai Allah ba naki ne ke kaɗai ba, ballanta ki za ki roƙe shi an sami ki addu'a. Ni ina mamaki wannan radar na zamani. Ai ki auri wanda yake son ki sai ku zauna lafiya. Kin auri wanda ke kike so, galantoyi kenan fa. Kayi na yi. Ai ka nake so to kayi kayi na yi kenan. A'a. Ai ku auren sai an yi dai ina rai, ina da rai, ina da numfashi, na ɗauke ki a cikin nan kika sha nonon nan, wallahi tallahi sai an yi wannan babu fashi, ba wanda kuma zai hana, kuma sai kin je kin zauna kin haifa min jikoki. Kin ji min yarinya, ki auri wanda yake son ki ba wanda kike so ba. Kuruciya dan sai ki shiga za ki je ki jari, ina ma ina san da ma za a je a lallabe ki, ina zo na a daki na. Ni na taɓa jin wannan kaddara.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai
Umar. Wai dan Allah kai yaushe da aka dawo hayyacinka ne? Na faɗa maka wannan soyayyen da ka hanyar fa da ka ɗauka fa ba mai bullewa ba ce fa. Wai ma in tambaye ka, wai dan Allah kaf garin nan, kaf garin nan, kaf faɗin garin nan babu wata ƴa mace sai ita. Wannan hanyar da ka ɗauka ba mai bullewa ba, na faɗa maka rabu da yarinyar nan, ka fita a harkanta. Ka tattara ka watsar da ita dan Allah dan Annabi. Haba da Allah, amma ko da yaushe za ka rinka kasancewa a cikin tunani, wai yaushe da ka dawo hayyacinka ne?
Ni kike kira da wannan abin wahala ko aikin banza? Soyayyar Hasina duk duniya ba zan ɗauke ta a wannan kalaman da kika ɗauki kira min da ita ba. Hasina duk garin nan ita nake kalla a matsayin ƴa mace. Hasina duk duniya ita nake kalla a matsayin mace. Ita nake so, Ita zuciyata take so, ita na shirya zan rayu da ita. Amma ni kike faɗa wannan maganganun, ba ke kika haife ni ba, kuma ba ke ce a sawanyata ba, amma wai ni kike gaggaya a rabu da Hasina. To me raba ni da Hasina sai wanda ya halicce ni, ya halicci Hasina, kuma shi zai cire min soyayya Hasina, kuma na tabbata sai dai in numfashi na ya bar doron duniya. Ki daina irin waɗannan kalaman, don ina ganin mutuncinki da ragowar mutuncinki a idona. Ki tsaya a matsayinki na matar babana, ba babata ba.
Kai ba gurin da Allah. Haba Umar, saboda ba ni na haife ka ba, inda ni na haife ka wallahi da ba za ka rinka faɗa min haka ba. Amma ni yanzu ka riga da ka nuna min daga kai har mahaifinka bakin ku a haɗe yake, ni kaɗai ne kuka ware ni a cikin gidan nan saboda ba ka son gaskiya.
In watsar da ita, ɗaukar soyayyar Hasina na watsar da ita tamkar ɗaukar rayuwata ne na watsar da ita. Ba zan iya watsar da soyayyar Hasina ba. Kuma abin da nake so in faɗa miki, Umma, ina ganin mutuncinki, ina ganin mutuncinki. In kina ƙaunata to kina ƙaunar Hasina, in ba kya ƙaunar Hasina ba kya ƙaunata. Kuma wannan abin da kike magana wai tunani shine rashin hankali, to a ciki zan dawwama muddin ban auri Hasina ba. Kuma ki je ki tambayi tarihin soyayya. Soyayya jigo ce, soyayya rayuwa ce, kuma kowa a kanta yake, kuma a kanta take wahalar da masu yin ta. Kuma ki nemi tarihi akan Romeo Julio akan wannan maganar soyayya. Dan haka ki daina shiga cikin hurumin da ba naki ba, ki daina.
Kake wani damun mu, kake ta wani cewa Romeo and Juliet, Romeo and Juliet din, kana ganin yadda su ma rayuwar soyayyar su ta kasance. Haba dan Allah Umar, saboda ka ga ba ni na haife ka ba shi yasa kake min haka. Wallahi inda ni na haife ka da baka isa ka min wannan abun ba. Babu damuwa, da kai da mahaifinka na fahimta duk halin ku iri ɗaya ne. Ni kuka ɗauka kuka ware ni. Ka je ka.
A ke kika haifan din, ai gaskiya kika faɗa, ba ke kika haifan ba, ba ke kika haife ni ba. Sai ki zo kaina ki dinga mun kuka. To in dai akan Hasina ne, na ba da raina da rayuwata har da zuciyata. Ni ma na san ko mutuwa ne, wallahi na shiga tarihin waɗanda suka bar soyayya, suka yi gwagwarmaya da soyayya. Kuma tunani yanzu na fara, bari in koma kan wani.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh Malam Mika'ilu. Eh, yawa. A babu gajiya. A mun gode Allah wallahi, wallahi. Dama na kira waƙa ne in ƙara godiya bisa wannan gwagwaban alherin da kai mu. Ai Alhaji Mika'ilu, dole ne in yi maka godiya. Inda akwai wata hanya da zan yi maka ba ta godiya ba in maka wani abu da na yi maka. Domin Hausawa suna cewa yaba kyauta tukuici, sannan kuma tukuici da kake gani a cikin addinin Musulunci tushe yake da shi. Tunda ban ba da tukuicin ba, ai na gode. Ai Alhaji Mika'ilu, godiya ta zame min tilas. Alhaji Mika'ilu, ka tuna ka gani, banda gina min wannan katafaren gidan da ka yi a cikin ƙauye, irin gini na maraya, duk cikin karkarar nan tamu babu mai gida irin nawa. Irin abincin da mutanen karkarar nan suke ci ba irinsa nake ci ba, irin na maraya nake ci. Irin suturar da mutanen karkarar nan suke sawa ba irin ta nake sawa ba, irin wacce ka kaman ta maraya ita ce nake sawa. Sannan ɗana Salisu, wanda nake tamanin nan gaba shi zai gaje ne ya ɗauki nauyina, kai ka ɗauki nauyinsa ka sa shi a kamfaninka yake yi maka aiki. Alhaji Mika'ilu, shi ma kuma uwa uba, sannan ga gida da shi ma kake gina masa, shi ma katafaren gida irin wanda ka gina mu. Haba Alhaji Mika'ilu Shatima, wace buƙata ce kake buƙata a wajena da ni ko da ba zan biya maka ita ba? Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dakan daka shi kan daka, tankaɗan bakin gado. Aha.
Idan aka hau dokin zuciya.
Wannan abu ya yi matuƙar yi ma kuwa. Ai kowace magana yanzu akan Salisu ba ita sai taka. Shikenan, abin da za a yi, Alhaji Mika'ilu, zan samu lokaci in zo wajen ka mu zauna mu yi magana na baka da baka, ba ta waya ba ce.
To shi kenan. Allah Ubangiji ƙara saka da alheri. Ni dai ban da bakin magana wallahi. To shi kenan, Allah ya bar zumunci. To masha Allah, madalla. Alhamdulillah.
Malam, lafiya na ji kana ta hamdala?
Ka ai dole in wa Allah godiya.
Ya akai? Ya akai na ji kana ta hamdala haka?
Ke dai bari Amina. Wani sabon lamari ne yake son ya faru, ko kuma in ce ma ya faru.
Wani lamari kenan fa?
Ina Salisu yake?
Yana ciki.
Yana ciki ko? Kai Salisu! Kai Salisu!
Na Abba.
Baba.
Salamu.
Wa alaikum salam.
Abba sannu.
Ya sannu.
Sannu ma.
Kai Salisu, na kira ka ne in gaya maka Fatima yar gidan Aminu na Mika'il Shatima ita ce zaka aura. Ƙwarai kuwa, yanzu nan ma ya buƙaci mu ƙulla zumunci a tsakaninmu, kuma ya nemi in haɗa ku, kuma na amince masa.
Haba mai gida, ya za ka amsa masa alhalin kasan kuma Salisu yana da wata zai aura?
Ba na son idan ina magana ki riƙa magana. Ko ma wace ce zai aura, matsayinta ni a wajena bai kai matsayin Fatima ba. Don haka wancan lissafin na baya dole rusa shi za a yi wannan da ya kama yanzu.
Amma mai gida, ai hakan ba daidai ba ne. Sanin kanka ne fa yarinyar da Salisu zai aura fa daga cikin tsatso na ta fito fa, daga dangi na ta fito fa. In aka ce an rusa lamarin nan, wace kunya kake tunanin zan ji?
To kashin awaki, duk kunyar da za ku ji ku je ku ji kunya. Ba ruwana da kunyar da za ki ji, duk kunyar da za ki ji ki je ki ji ta. Tunda Alhaji Mika'il Shatima ya nemi wannan buƙatar a wajena, wallahi ni ban isa in ki ansa masa ba, dan kar ki ji kunya. Duk abin da ya mana ke makauniya ce. Wannan gidan shi ya mana abincin mu ba irin na 'yan ƙauye ba, suturin ba irin ta mutanen karkara ba. Ya mai da mu wannan yaron wane ne ya rufa masa asiri? Idan Alhaji Mika'ilu bai zama sanadiyar rufin asirin wannan yaron ba, ni na bai tono. Kar ki sake magana irin wannan, kin ji ko?
Oho, yanzu na gane. Au dama wannan alherin duk da ya maka saboda wannan buƙata yasa ya maka? Ashe ba dan Allah da annabinsa yasa ya maka ba kenan?
Dan Allah ya yi mun, dan annabi ya mun. Kar ki sake mummunan jahilcin Alhaji a cikin zuciyarki. Idan aka yi wannan auren, mu ne muka karu ko shi ya karu? Wace tsiya kike da shi? Ni me nake da shi? Zai kwaɗayin ya haɗa ƴarsa da ƴanmu, mu ne za mu yi kwaɗayin haɗa ɗanmu da ƴarsa ya zama ba dan Allah ba.
Abba, ina neman alfarma. Da dai an ɗan banni, an ɗan nemi shawara ta.
Ka ci uban. Dan ubanka. Ina magana ina cewa ga abin da nake so zan yi. Kai kuma kana ce min ga abin da kake so za ka yi. Yanzu har ka yi girma da wayan da za mu yi sa'in sani da kai. Idan na sake yin magana akan za ka auri Fatima ka ce min wallahi za ka ga masifar da za ta biyo baya. Na farkon fara uwarka ba za ta zauna a nan gidan ba. Zaman lafiyarka kawai ka auri Fatima. Don haka an kusa hutu za su dawo. In ta dawo ka yi sauri ka ɗauke yanayi na a zancen yan uwantaka tsakanin kai da ita, ka zo mata da alhini da jan hankali irin na soyayya. Ka ji abin da na gaya mako?
Gaskiya mai gida, ni ban ji daɗin wannan lamarin ba ko kaɗan, wallahi tallahi gaskiya.
Tashi kan waje. Ke mata yake ba mu gida. Ta shona.
Ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, ke magana?
Ubanka ne. Ba wajen ka zo, wajen ubanka zo, ina ike? Ina nan ko baya nan?
Babana baya nan, amma tunda ina nan ka faɗi saƙon da ya kawo ka.
Ai ko dole in gaya maka saƙon, ka gaya masa kada Umar isa ke zuwa wajen ƴata, idan ya zo zai ya girba abin da bai taɓa zata ba, domin za a iya asarar ka. Ka ji ko? Kuma idan ka je ka ce ina gaida uwarka, ta san kowa ne ne.
Tsoho.
Yaro.
Sarki goma, zamani goma.
Ƙarya kake, ba ana ke sarki goma zamani goma ba.
Ubana ya fi ƙarfinka, yanzu ni ne da gurin. Sai dai ubana ya turo man.
To idan ubanka ya fi ƙarfi na, kullum na zo neman sa, me yasa bana samun sa? Ai ya san zan iya ga magana da hakka mutu ba za ka manta ba. Ubanka shine sa'an yi na, domin duk sanda zo bana samun sa, kai nake samu.
Ubana yana da abin yi, bai fiye zama a gida ba, amma ni kana iya samu na. Amma tsoho, duk tsohon da bai ji kunya hawa jaki ba.
Jaki ko zai kada ubansa. Kai, ƙarya kake baka dinga min irin wannan, baka isa ba wallahi, ni na fi ƙarfin ka, ubanka shine sa'an yi na, idan baka sai in gaya maka. An maka duk abin da kai kuma kai magana an buge ka wallahi.
Tsoho.
Yaro.
Ba na faɗa a ƙofar gidanmu, amma yanzu zan sa bakinka ya haila, wallahi ka ba a hankali.
Wallahi yaro, duk da ka sa baki ya haila, wallahi rannan uwarka ta ba zama lafiya. Kuma idan ka je ka ce na gashi, zaka san kowa ne, kuma har abada wallahi na ga ta ga maka tsakanin mu, billahi allazi la ilaha illa ba kai ba zama lafiya, sai ya zama sarkinka.
A baya baka hana ta zaman lafiya ba, sai a yanzu ta haife ni na girma, zan daki tsoho in daki yaro, amma ni za ka zo ka ce za ka hana gyatu mata.
Ƙwarai kuwa.
A sawanya ta tafi ƙarfinka.
Wallahi baka isa ba, ƙarya kake don uban uban naka. Ka gaya ma kuma idan ka zo.
Tsoho.
Kai yaro, menene?
Mutuƙar baka daina sa iyayena a cikin lamarinka ba, wallahi ɗayan biyu ne, ko ka baje ko ka jinyata.
Kai, sa idan ka ido na gani, ƙarya kake, ko ubanka wai ubanka shi ne sa tare maka taso ba abin da ba da shi ba.
Tsoho.
Yaro.
So uku na kira sunanka.
Eh.
In na kira na huɗu.
Eh.
Wallahi sai ka yi bacci ko kuma ka yi haila a cikin bakinka. Ka san dai mata su suke haila.
Billahi lazi la ilaha, yaro, duk da kai da ka ta faru a kaina ka tayi da aiki, ba alfahari ba. Duk abu na rashin kun ƙarya kake, ni ubanka shine sa'an yi na. Ko sun da muka yi wasa da shi, na fi shi iya ruwa, na fi iya tabi ciyawa, na fi iya su wallahi. Kai din banza, wo shi aka haife ka? Ka tambayi uwarka, ita ce sa'ata.
Ka zo ka same ni ina shan kunu.
To kunun banza, kunun wafi, ƙaramin ɗan iska.
Domin ina ƙaunar
Kuma wallahi duk da kai da ka sake zuwa wajen wannan yarinyar yattawa, billahi lazi ka gama yawo. Dan iskan banza, dan iskan wofi.
In dai ka cika kai tsohon ne, ka jira ni in fito.
To je ka fito.
Wallahi, wallahi ɗayan biyu ne. Kuma soyayya da wacce kake alfahari, mai duka ne zai raba ni da ita.
wallahi eh,
In ka matsa, wallahi sai ka mutu na aure ta.
Wallahi ba zan mutu ba, da raina za a yi komai. Ƙarya kake wallahi, baka isa ka ci mutunci da ka ga bayana ba wallahi, ko uban ka waye.
Ka tsaya mana.
Uwar ubanka ne sa'ana, kai ka isa tsaya maka.
Ka tsaya mana.
Kai din banza, har nan tsaya ka fito, ubanka shine sa'ana, gurin sa zo kai sako na baka, in dai ka haifu dan halak, idan ya zo ka gaya masa. Kai din banza.
Ka jira ni in fito.
Kai din gobe zan jira ka fito, waye kai? Ai ba kai ne sa'an yana, ubanka shine sa'an yana da uwarka.
Wallahi da sai na sa duniya ta gaya ma gaskiya, ko ne ma balle balle, ko in saran ma gaba.
Wallahi ka sare uwarka kafa kuwa.
Uwata tana gida, ta fi ƙarfinka.
Ƙarya kake wallahi. Ka gaya mata ta so ni har ta kaman ta mutu.
Daga baya kenan sadaka da karuwa.
Wallahi tallahi har ta mutu.
Daga baya kenan. Kuma wallahi kar ka sake ma.
To idan ma kai da zaka mutu.
Ka zo ka tarar da ni a ƙofar gidanmu, ba na faɗa a ƙofar gida.
To ni ba gida na baro zo, in ka isa mi mana.
Za mu haɗu a gidan naka ai.
To mu haɗu. In ka isa kuma ka koma wajen yayye.
Me raba ni da Hasina sai mai duka.
Gidan ma ni da raba ka ita ni.
Sai na kawo ƙarshen tsohon nan, ko na sa gayu su karya shi ya daina tafiya, don alhakin kisa ba zan ɗauka ba.
Kai, ina yake?
Waye?
Ina yake shi wannan dan iskan? Wannan wallahi da na same shi da na yi kaura da wannan sandar.
Yanzu baba sai da ka bi shi.
Kwarai kuwa.
Ha baba.
Kwarai.
Ha baba.
Ni da nuna rashin mutunci wannan tsohuwar gaban har yanzu tana nan, to in tana nima tana nan a wajena.
Gaya ma fa kawai ne saboda ya zo ya yi, amma baba ai ba sai ka shiga lamarin ba, ka fanni da shi. Ni ma ya san dan zamani ne kuma ya san kakkarfa ne ni. Wallahi da na da ke shi a ƙofar gidan nan baba sai dai a zo a ɗauke shi. Abin da ya hana ni dukan sa a ƙofar gidan nan kan na je na da ke shi ya mutu a nan a san ni na da ke shi. Amma ban so ka bi shi ba. Ai ba sai ka bi shi ba baba. Mutane suna ganin mutuncinka a unguwa, kar su daina ganin mutuncinka.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, da na same shi da sai ni kaf ɗaya ya sheka kiyama.
Kai. Da Allah ba ni tabaryas.
Har yaushe? Har yaushe?
Ka rabu da shi baba.
Nace har yaushe?
Tsaya, kakka faɗi, kakka faɗi baba, ka tsaya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai kuka na bari ya nusar da ni. Ko da mahaifiyata ma wanda ita
Hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai kuka na bari ya nusar da ni. Ko da
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane